Dan Allah ku tsaya mu saurari bidiyon nan har ƙarshe. In kun fara kallon bidiyo, ku tsaya ku kalle shi har ƙarshe. Ku tsaya mu kalla.
Wallahi da mu da yan Izala da ɗaya ne, za mu bi su sallah, za mu haɗa kai. To zo ka ji, idan ka bi su sallah, waɗannan abubuwan da zan gaya maka ba mu saba da ni da kai ba, kafcewan aqidan Izala ne. In kaga za ka bi su, ka bi su, amma ka san a wanne me kai asara kafin ka bi su, ka san me ka sarayar kafin ka bi su. Ku ji abu guda ɗaya guda ga sunan waɗannan masail ɗin. Mas'ala ta farko, kai a wajen ka masoyin manzo Allah, tambayi zuciyanka, ka gaje ga ka ga bawabi, kafin ka ce da kai da shi ɗaya ne, tambayi kanka, yaya kake kallon iyayen manzon Allah, al-abwanil karimani, manya manyan wato iyayen annabawa? Ya kake kallon iyayen manzon Allah? Kai ma kafin ka ce da kai da shi duk ɗaya ne, yanda yake cewa iyayen annabi yan wuta ne, kai ma haka ce iyayen annabi yan wuta ne? Ka tambayi kanka wannan tambaya na ɗaya. Abu na biyu, suna da itikadin haifan ƙarara ya fito ya faɗa annabi yana da albarka, ya ce annabi bai da albarka. To tambayi kanka, itikadin su, su ba su ɗauka annabi yana da albarka ba. Kai masoyin annabi Batijani, kafin ka ce da kai da shi ɗaya ne, kai ma haka ka ɗauka manzon Allah bai da albarka? Haka ne itikadin ka? Dan haka da kai da shi kun zama ɗaya, da kai da bawahabi ba salafi makiyin annabi kun zama ɗaya. Abu na uku, suna kallon manzon Allah bai san gaibu ba. Kai ma haka kake kallo annabi bai san gaibu ba? Haka ka ɗauka manzon Allah bai san gaibu ba? Da kai da shi manhajin ku ɗaya, da kai da bawabi manhajin ku ɗaya. Abu na uku, ka dinga tambayan kanka. Tambaya na uku ko na huɗu, suna da itikadin manzon Allah bai ga Allah ba. Kai ma haka kake, annabi bai ga Allah a wajen ka ba? Kafin ka ce da kai da shi duk ɗaya ne, wannan itikadin sa ne, wannan saratan suke faɗa kan mimbari, da kai da shi ɗaya ne. To kai ma ka yadda annabi bai ga Allah ba? Na huɗu ko abu na biyar, suna da bambanci, suna da aƙida cewa bambancin mu da manzon Allah wahayi ne, cewan annabi mutum ne irin su sak, haka suke faɗa. Bambancin su da annabi kawai wahayi ne. Kai ma haka kake faɗa masoyin manzon Allah, bambancin ka da annabi wahayi, bambancin ka da manzon Allah wahayi? Kai ma manzon Allah mutum ne irin ka wajen ka? Wannan manhaji muke baka, sample formula muke baka, kai ka auna da kwakwalwanka. Bambancin ka da manzon Allah wahayi shine kawai bambancin ka, annabi bai fika da komai ba sai da wahayi. Na biyar ko na shida, annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai sun zo, annabi in yana sallah yana ganin gabansa kuma yana ganin bayansa. Haka kuma hatta a wajen sallah annabi yana ganin gabansa, yana ganin bayansa, ko bai waiga ba. Salafiya suka zo suka ce a'a, a cikin sallah ne kawai yake ganin bayansa, a wajen sallah annabi baya iya ganin bayansa. Annabin da a wajen sallah yana iya kallon al'arshi, annabin da a wajen sallah yana iya shiga aljanna ya ganta, shi suke wa gori a waje baya ganin bayansa. Kai ka ce in annabi ya ga bayansa ya zama Allah ne. To kai ma a wajen kaka ka ɗauki annabi? Wannan duk tambayoyi ne. Haka ka ɗauki annabi, ya kai masoyin manzo Allah? Haka ka ɗauki annabi? Haka ka ɗauki? In haka ka ɗauki annabi, ka je da kai da shi duk ɗaya ne, kuje duk ɗaya kuke, gaskiya ne. Haka ka ɗauki manzo Allah? Sannan a wajen su ba a tawassuli da annabi Muhammadu. Ibnu Taymiyya jagora shin faɗa musu wannan iskanci, ba a kama kafa da annabi. Kai ma baka kama kafa da annabi, baka buƙatan tawassuli da manzon Allah? Haka itikadin ka yake, baka tawassuli da annabi? Kai ta tambayan kanka. Muna mas'ala na bakwai ko na takwas, ziyaran annabi sallallahu alaihi wasallam, kadiyar da muke tattaunawa yanzu, a gurin su haramun ne. Ka tashi takanas ta Kano daga garin da kake, ka ce zaka je ka ziyarci kabarin annabi, ka fita da wannan niyan daga garin da kake dan ka ziyarci annabi. Ibnu Taymiyya ya haramta musu. Kai ma yanzu a garin da kake yanzu kawai, kana Najeriya ko kana Niger ko kana Kamar ko kana Chad ko kana wani gari, an haramta maka ka je ka ziyarci annabi, haramun ne a wajen ka. Kafin ka ce kai ɗaya ne, da kai da basalafi duk ɗaya kuke, ka tambayi kanka waɗannan tambayoyin. Haka kake? In haka kake, shikenan, mun sallama ka, ba wani wahala. Eh, mun sallama ka, Allah ya raka taki gona, mun sallama ka, ba wani wahala. Sannan suna da itikadin cewa manzon Allah ba haske ba ne. Kai ma a wajen ka manzon Allah ba haske ba, haske ba ne, duhu ne kenan. To kai ma a wajen ka annabi ba haske ba ne? Wannan shine itikadin ka, ya kai masoyin manzon Allah? Salafiya suna da itikadin cewa duniya da lahira ba a halicce su dan annabi ba. Mu kuma a wajen mu mun ɗauka, fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilman lawhi wal qalami. Ya rasulullahi, eh, daga cikin baiwarka duniya da lahira duka daga cikin baiwar annabi, daga kyautan annabi ne. Wa min ulumika, daga ilmin ka ne annabi Muhammadu aka samu ilman lauhi. Eh, Allahul mahfuz daga ilmin annabi ne. Wal qalami, alqalami abin da yake rubuta daga ilmin manzo Allah ne. Duka ba su yadda da haka ba, cewa suke wanda yadda da haka arni ne, mushriki ne. To zaɓi ɗaya, da kai da shi duk ɗaya ne, je ku yi. Eh, kai ma baka yadda da haka ba. Formula ne, ku dinga target, ku dinga sanin ya za ku dinga bin su. Ka tambayi kanka waɗannan tambayoyin. Wa min ulumika ilman lawhi wal qalami, ba su yadda da haka ba. Sannan suna da cewa a garin nan lokacin da Dr. Jaki ya tashi yayi abin da zai ya fito yake yi wa ɗaya daga cikin ƴan uwansa salafawa raddi, cewa yana kallon manzo Allah, yana cewa manzo Allah babba dan babba. Ya fito ya ce kana ahli sunna ka dinga cewa annabi babba dan babba.
Annabi babba dan babba, ma'ana annabi babba ne, mahaifinsa ai ba babba ba ne, me yasa zaka ce masa babba? Yayi masa raddi. To kai ma ya zaba a wajen ka, annabi babba dan babba ne ko ƙarami dan ƙarami? Kai zaka tambayi kanka, kai zaka tambayi kanka, tunda su dai ga aqidansu sun faɗa annabi ba babba dan babba ba ne. To daga ran da kace da kai da su ɗaya ne, mun maka kuɗin goro, mun maka kuɗin goro da su. Kai ka tambayi kanka. Formula ne kawai ake baka ka haska. Kuma wannan magana ba wani sharri ba kage. Duk abu ɗaya ɗin nan a ce mu kawo gurin a littafi ko a cikin maganganun su na kalli gaji, za mu iya kawowa, duka suna nan. Sannan sun fito ƙarara dukkan su lokacin da Dr. Jaki zagi annabi a garin nan, sun fito dukkan su suka zo suka bashi kariya. Akan me suka bashi kariya? Cewan ba sa son taimakon manzon Allah. Ƙarara suka fito suka faɗa ba sa son taimakon annabi. Suka ce ba sa son taimakon Shehu Tijjani, ba sa son taimakon Sidi Abdulkadir, ba sa son taimakon Shehu Ibrahim, ba sa son taimakon Shehu Usman Dan Fodiyo. Kai, suka ce ko na manzon Allah ba sa son taimakon sa, bai da shi ma bai isa musu ba. Sun faɗa ko ba su faɗa ba? To tambayi kanka, me cewa baya son taimakon annabi, kai ka ce kana son taimakon annabi, da kai da shi ɗaya ne, me ya haɗa ku? Da kai da shi ɗaya ne, me ya haɗa ku? Ya rage maka, kai ka tambayi kanka, kai ka tambayi kanka. Kowa yi wa kansa hukunci, eh, kowa yi wa kansa alƙalanci. Sannan sun fito duka aƙidunsu ne yana nan. In almajiri ya zo ya ce a bani saboda annabi, a ba zaka ji sun ce sadaka zaka ce a baka saboda annabi shirka ne, kai mushriki ne. To sun ce maka in ka ce a baka dan annabi kai mushriki ne, sai ka ce da kai da shi duk ɗaya ne, ma'ana kai ma ka yadda da aqidan cewa in wani ya ce a bayar dan annabi ka zama mushriki. Wannan yana nan a karrare, a bidiyon su suna faɗa, a littattafan su suna faɗa, ba a cewa a bayar dan annabi. Suka ce sadaka ibada ce, in ka ce a baka dan annabi kai shirka. To ya rage maka, tunda da kai da shi ɗaya ne, kai ma baka cewa baka dan annabi, kai ma mushriki ne, kai ma mushriki ne. Bayan wannan, na 13 kenan ko? Abu na 14 shine sun fito da Tajaki a garin da yake faɗa, wallahi tallahi akwai malamin da na ji a cikin malaman ɗariƙa ya ce gurin da Annabi Muhammadu yake kwance ya fi al'arshi, ya fi Ka'aba. Ba su yadda, ma'ana a itikadin su gurin da manzon Allah yake kwance ya fi al'arshi, ya fi kursi, ya fi Ka'aba ba, ba su yadda ba. To kai fa tambayi kanka, tambayi kanka. Abu na 15 na ƙarshe, abu na 15 na ƙarshe, yaya suke kallon iyalan gidan Annabi Muhammadu? Ya rage ka tambayi kanka, yanda basalafi yake kallon iyalan gidan manzon Allah, kai ma haka kake kallon iyalan gidan manzon Allah? Yanda suke kallo suke kyaman iyalan gidan Annabi Muhammadu, kai ma haka kake kyaman iyalan gidan manzon Allah? Haka kake kyaman su da zaka ce da kai da su ɗaya ne? Ku duba yanda basalafi yake kallon iyalan gidan Annabi. Daga cikin itikadin su shine hatta al-Imam Husaini alaihi salamu da aka kashe shi aka yi masa kisan gilla, sun faɗa, da Jaki ƙarara ya fito ya faɗa, ya ce aqidan su shine suna son Muawiya, suna son Yazidu. Yazidu fa qatilul imami, wanda ya kashe al-Imam Husaini, Allah ya tsine Yazidu albarka, Allah ya ninnin kal'anta sa kan Yazidu. Suka fito suka ce suna son Yazidu. Kai ma kana son Yazidu? Kai ma kana son Yazidu? Karara muka danna muku bidiyo kwanaki, ɗaya daga cikin su Jalo Jalingo ya ce idan ka ji dan Shi'a ya zagi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ko ya zagi Sayyidina Umar, ya ce kai ma ka ari wasu 'yan mintoci 5 ka tsitsine wa Sayyidina Ali dan ka gwada musu Sayyidina Ali bai da imani. Karara ya fito ya faɗa, kasa din yana nan, kuma kare shi suke har yau. Wani mahangurban su daga Ghana shi ma ya fito ya ce malaman su na Ahlus Sunna ne suka ce su ɓoye, amma a gurin su Sayyidina Ali zai ce jingina mai kalmar munafurci, ya ce munafiki ne, yana nan. In kuma kana son ka ga karara, duba Minhajus Sunna inda Ibnu Taymiyya ya dinga kafirta al-Imamu Ali da gangan a kaikaice, a kaikaice, cewa musuluncin yaro, Sayyidina Ali ya musulunta yana yaro. Kuma magana mafi ƙarfi, ai Shafi'awa sun ce yaron da aka haife shi tsakanin kafirai kuma wato ya musulunta yana ƙarami, musuluncin sa bai inganta ba, ma'ana musuluncin Sayyidina Ali bai inganta ba. Yana rubuce cikin Minhajus Sunna. Da gaya wa Sayyidina Abubakar, da gaya wa cewa Sayyidina Abubakar su waɗannan an tabbatar da musuluncin Sayyidina Abubakar saboda ya musulunta yana babba, haka Sayyidina Umar, haka Sayyidina Usmanu, amma Sayyidina Ali ya musulunta yana yaro, an samu saɓani akan ingancin musuluncin yaro. Yana rubuce, mun karanta gurin. Al-Imam Husaini da ya fita, Yazidu ya je ya kashe shi. Ibnu Taymiyya ya rubuta karara karara da alƙalamin sa, tana nan, tana nan, mun karanta gurin. Yace waye ce ya fita? Ai fitan sannan ya jawo wa mutane fitina, ya jawo wa mutane bala'i. Ba ga dan uwansa al-Imam Hassan da ya zauna a gida ba, Annabi ya yabe shi, shi me yasa ya fita? Yana rubuce. Magana ce ta gaskiya shu ɗan uwa. Addini ba ƙarya ba ne, addini ba wasa ba ne. Manhajin nan da shehunan mu suka dora mu, Allah ya saka musu da alkhairi, mu tsaya akai, mu tsaya akai, mu tsaya akai. In kana ganin wannan abin bai maka ba, ka bar dariƙa. Amma da mu da mutanen nan ba ɗaya ba ne wallahi. Ba ran da za mu zama ɗaya, ba ran da za mu zama ɗaya. Ni dai astaghfirullah, ku yi haƙuri, duk da nasiha nake, amma in yi magana akan kaina, kar na yi magana akan sauran Tijjana wanda kila ra'ayinsu bai zo ɗaya da nawa ba. Amma ni dai duk mai kafarta iyayen Annabi, wallahi ba zan bi shi sallah ba. Wannan ita ce itikadi na wallahi.
Duk mai cewa Annabi bai da albarka, wallahi arni ne a gurina, ba zan bi shi sallah ba. Duk mai ganin cewa manzo Allah bai san gaibu ba, ba ruwana da shi. Duk mai ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da bambanci da shi, wallahi tallahi ba zan bi shi sallah ba. Da ni da shi kuma ba ɗaya ba ne, muna da bambanci, muna da bambanci sosai, bambanci farq wade, muna da bambanci. Wanda yake ganin waɗannan abubuwan da muka faɗa kuma dai kun san ba sharri ba ne, a ce mu kawo gurin za mu kawo. Wannan mu ita ce matafiyan mu. Yan uwa, ku bi a hankali.